Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata da safiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar jihar Kano, al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin mu ta manhaja na zamani a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Abbas, shi ka san harkar bashi yadda take. In dai za a ci bashi, al'umma su gani a ƙasa, a gyara musu tsaro, a ba 'ya'yansu ilimi, a ba su ruwan sha, ya zama suna da rayuwa wacce kullum suna cikin nishaɗi da annashuwa, da hanyoyi mai kyau da sauran abubuwa na more rayuwa da sauran kayayyakin noma, abin da ya danganci taki, maganin feshi da sauransu, babu laifi. Duk duniya babu wanda ya fi Amerika cin bashi. To amma ana gani a ƙasa. Watan ita matsalar bashi, a ciyo shi baka san ina aka yi da shi ba. Yanzu ka ɗauki zamanin gwamnatin da ta wuce ta Buhari, an ciyo bashi iya bashi, amma ba abin da aka tsina a ƙasar nan da bashi. Illa kawai sai dai ka ji a takarda waɗanda suka wawura bashin suka zuba a jihunsu daban suke a cikin gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, a cikin ministocinsa. To an zo yau gashi a cikin wata 3 ne an ciyo bashin wajen tiriliyan 121, ina jin.
Yawan bashin da ake
Yawan bashin da ake bin ƙasar nan. To shikenan, sai mu kula bashin nan da aka ciyo, sai mu lissafa amfaninsa, mu lissafa rashin amfaninsa. Magana na farko tukunna, abin da za mu fara kawowa shine ƙashin bayan kowace ƙasa a duniya, shine maganar tsaro. An samu nasara ko ba a samu nasara ba? Abin da za mu yi nazari kenan. Sannan tattalin arzikinmu, an samu nasara, ya gumbara ko ƙasa iya? Ka fahimta? Sannan halin da al'umma suke ciki na matsin rayuwa, talauci da tsadar rayuwa, da yau an wayi gari yunwa tana kashe 'yan Najeriya a kowane ɓangare. To sai mu fassara mu ga a'a, an ci riba ko ba a ci riba ba. Idan muka fassara wannan, sai mu gane a ina gizon yake saƙa. Sannan kuma sai mu zo mu ja hankalin gwamnatin tarayya da bashin da take cewa ya kamata a gani a ƙasa. A yanzu dai magana mu gani a ƙasa, saboda halin rayuwa da 'yan ƙasa suka shiga da matsin rayuwa, za ka ga yanzu idan ka ce kuɗin da aka ciyo bashin da ake da shi, ina ganin ni a matsayina na shugaban Arewa Media Group Organization ba zan iya faɗa ba.
Duk da kasancewar ku kuka tallata wa al'umma gwamnati.
Duk da haka ba zan iya faɗa ba, domin halin da al'ummar Najeriya suke ciki, kullum abin gumbara yake na babu, kullum abin gumbara yake na yunwa, kullum abin gumbara yake na talauci, kullum abin gumbara yake na rashin zaman lafiya. To za ka ga cewa bashin ina aka kai shi, me aka yi da shi, me kuma za a yi da shi nan gaba? Duk ƙasar za ta ciwo bashi don buƙatar gwamnati ko don buƙatar mutanenta da suke gwamnati, su yi wadaƙa da dukiyar mutane, su yi hannun waƙa cika tashi da dukiyar mutane. To waɗannan shugabanni a duk inda suke ba shugabanni ne na ƙwarai ba.